Duk mutanen da suke ganin cewa Allah ba da ikon bayar da mulki ga wanda ba da gwamnoni, Allah ba da ikon ba da mulki ga wanda ba da sanatoci, wanda suke ganin kaɗai Allah zai iya baka mulki ne in kana da waɗancan abubuwan, da izinin Allah a wannan lokacin Ubangiji zai kunyata su, zai wulaƙanta su, zai nuna musu kafircinsu a fili. Domin nau'i ne na kafirci ka ringa jin cewa Allah ba zai iya yin wani abu ba idan ba kaza. Kaza ne zaka ce ba za ta iya faruwa ba in ba Allah, amma baka cewa Allah ba zai iya kaza ba in ba kaza. To lallai kalman nan, jumlan nan mai girma da Allah ya rufe maganar shi da ita, cewa innaka ala kulli shay'in qadir, zai nuna ikonsa cewa mai iko ne akan komai. Domin mun gani da ƙarfin ikon Allah Kwankwaso zai zama shugaban ƙasa na Najeriya a wannan lokacin da muke tunkarowa in Allah ya yarda. Wallahi ni in ban da wannan shekarar daga wata 3 ko 2 zuwa yanzu, ban taɓa tsayawa na bibiyi Kwankwaso daki-daki in ringa kallon hirarsa ina nazartar me yake faɗi da yanayinsa sannan yake magana ba kamar wannan lokacin. Na gamsu 100% cewa Kwankwaso iya da kyakkyawar manufa akan talaka. Ba yanda za a yi Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa da izinin Allah ya biyo talaka kunya. Na sani an yi shugaban ƙasan da talaka iwa kyakkyawan zato fiye da Kwankwaso, amma duk masifinsa da bala'insa a talakan ya tanadarwa. Amma ko a jiya wata shira da na gani da Kwankwaso, na ƙarewa kallo da yanayin da yake magana, har cikin zuciyata ina rantse ma da Allah na ji na gamsu 100% cewa idan Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa, ko da ƙasar za ta zama ba ta samun kuɗin da ya kamata, to sai dai ya tauye waɗansu abubuwan, amma ba zai tauye abin da ya shafi talaka ba. Duk wanda ike takara ko ike siyasa ko zai dangwala ya san wannan abin da nake faɗi gaske ne. Kuma in Allah ya yarda Ubangiji zai nuna ƙarfin ikonsa da isarsa wajen yin abin da iga dama akan Kwankwaso. Duk mutanen da suke ganin cewa Allah ba da ikon bayar da mulki ga wanda ba da gwamnoni, Allah ba da ikon ba da mulki ga wanda ba da sanatoci, wanda suke ganin kaɗai Allah zai iya baka mulki ne in kana da waɗancan abubuwan, da izinin Allah a wannan lokacin Ubangiji zai kunyata su, zai wulaƙanta su, zai nuna musu kafircinsu a fili. Domin nau'i ne na kafirci ka ringa jin cewa Allah ba zai iya yin wani abu ba idan ba kaza. Kaza ne zaka ce ba za ta iya faruwa ba in ba Allah, amma baka cewa Allah ba zai iya kaza ba in ba kaza. To lallai kalman nan, jumlan nan mai girma da Allah ya rufe maganar shi da ita, cewa innaka ala kulli shay'in qadir, zai nuna ikonsa cewa mai iko ne akan komai. Domin mun gani Kwankwaso iya da tarin magoya da suka fahimce shi, kuma daga nan har zuwa ranar zaɓe mu za mu ci gaba da yayata bidiyo da maganganun da za su tabbatarwa da 'yan dangwale abin da zai ba su confidence, ƙarfin gwiwa na su je su zaɓi Kwankwaso bisa yaƙinin cewa zai taimaka wa rayuwarsu. Kuma da izinin Allah mutane za su fahimci wannan saƙon da muke. Kuma wallahi ban san kowa ba, ba wanda isan na a wannan tafiyar ban da alƙawarin komai idan Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Ina wannan abin ne don na fahimci gaskiya, shine kawai.